Dabarun da za a bi gurin gyara rusasshen gidan aure. To daga cikin dabarun da za a bi gurin gyara rusasshen gidan aure, shi ma ya kasu gida biyu, Anty Lami. Na ɗaya, akwai magana da muke kanta wacce ita ce cewar duk tafiyar da muka yi a wannan tattaunawar, mun tabbatarwa da masu sauraro cewar gidan aure yana iya rushewa. To amma kash, yau za mu buɗe kuma abin ya zama mai harshen damo.
Harshen damo lallai.
Menene ya zama harshen damo? Ba duka lokacin da aka samu issue a gidan aure ne yake nufin wannan auren ya rushe ba. Akwai issues ɗin da ake samu a gidan aure, tunaninmu ne ya ƙuntata. Ba wai auren ne ko gidan auren yake da matsala ba. A'a, ba lemon ne yake da ɗaci ba. Mu ne muke cikin zazzaɓi. Da muka sha lemon zaƙi sai muka ji ɗaci. To ba duka matsala ce a gidan aure ko issue ne a gidan aure yake nufin akwai matsala a wannan gidan auren kuma yana buƙatar gyara ba. Akwai kaso da yawa na abubuwan da su fahimta kawai ake buƙata. Fahimta ake buƙata. Idan kai ƙoƙarin magance wannan matsalar, sai ka haifar da matsalar da ba za ta magantu ba.
To.
In kai ƙoƙarin magance matsalar, sai ka haifar da matsalar da ba za ta magantu ba. Misali, muna yawan ba da misali da ɗabi'a ta jikin ɗan adam. Yanzu duk mai ciwon hawan jini da ya saka wa kansa dole sai ya warke daga hawan jini da shuga a gaji, zai kai wa zuciyarsa kuma ciwon zuciya ko wani abu.
Sosai.
Kuma wannan ɗin ba zai warware ba. To akwai abubuwan da yanayi ne yake kawo su, amma suna kamanceceniya da rushewar gidan aure. Dole sai mun taka tsantsan da su ma'aurata. Shi za mu fara a karon farko. Wane irin yanayi ne wannan? Shi ne yanayikan da muka yi ta ishara zuwa gare su a shirye-shiryenmu da ya gabata. Anty Lami, duk wanda ya san rariya, ya sai rariya, ya san za ta zub da ruwa, kuma bai siye ta don ta riƙe ruwa ba. To duk wanda ya ƙulla mu'amala da mace da namiji, kika ƙulla mu'amala da namiji, ko shi ya ƙulla mu'amala ta auratayya da mace, ya san akwai issue da za su biyo baya. Saboda haka da mutane suke yawan cewa wai kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa, ai daman bai siye ta don ta riƙe ruwa ba. To me ya kawo issue? Ai zubar da ruwanta ba ma abin magana ba ne. Duk wanda ya kai rariyarsa ya ce a gyara mai ita tana zubar da ruwa, za su ɗan matsa daga baya da baya masu gyaran
A yi da shi ba. A to wannan kwa da hankalinsa.
su ce shi yake buƙatar gyara.
Gaskiya.
To za mu ɗau ɓangaren mata. Akwai marhaloli da mata suke hawa, suna canja kala, suna canja tunani, suna canja ɗabi'a, suna canja mu'amala. Anty Lami, sun kai kala barkatai. Za mu faɗi kaɗan. To idan an ga wannan canjin, a zahiri za a ga yayi kamanceceniya da alamun rushewar gidan aure, wanda wani zai zaton wai za mu ba shi shawarar ya zai gyara wannan. A'a, wannan sai dai a baka shawarar ya za ka mu'amalanci wannan. Misali, duk wanda ya yi mu'amala auratayya da mace sama da ɗaya, ko ya daɗe a cikin mu'amalanta aure, ya san ɗabi'un ƙaramar mace daban mai ƙananan shekaru. Ɗabi'unta bayan ta girma daban.
Daban sosai.
Hadisi ya ishara da irin wannan, ko in ya idza sakhar hadis yake cewa hifzu gulamu sagirin kan naqashi fil hajar. Wani hadda ƙaramin yaro kamar dirza abu ne, karta abu ne akan dutse. Amma aka ce hadda babban mutum ba'ada ma yakbiru, bayan ya girma, kal kitabati alal ma, kamar rubutu ne akan ruwa. Zai iya haddacewa, zai iya mancewa. Shekaru sun sa ɗabi'ar ƙwaƙwalwarsa ta canja. To shi ma haka mace, akwai ɗabi'ar ƙaramin mace. Anty Lami, ta yi ƙoƙarin burge ka, ta yi ta sakarci, ta yi ta kaza, abu ne mai sauƙi. Ba ta da so many take in life. Ba ta ɗaga a rayuwarta da take da ra'ayiyyika akan komai ba. Wataran inda take da ra'ayi ɗan kaɗan ne, shiririta ne.
Wata iloka ce, wata wainar wake, wainar fulawa ne.
Wainar wake, ƙosai kenan.
In ka zo Ci maka wainar fulawa ne, wainar wani ɗan abubuwa ne. Ita in za ta je unguwa ka barta ta je unguwa, amma idan ta girma tana da yara, shekaru suka riske ta, ko ta yi makaranta, ko ta fara aiki, ko ta fara sana'a, Anty Lami, tunanin ba iri ɗaya ba ne. A lokacin mafi yawansu za ki ji tana faɗa da kukan ya ƙi ya zauna mu tattauna. Kin san saƙon cikin wannan maganar, wai ita mutum ce. Yanzu kai da ita mutum da mutum ne.
Yawwa, dole a saurare ta kuma.
Saboda haka a zo a zauna a tebur a tattauna.
Baje ta.
Ita kuwa can za ki ji mafi yawan faɗanta na ba shi haƙuri ya ƙi haƙura.
Ya ƙi haƙura.
Na ba shi haƙuri sai fushi yake. Ita ta yadda ba ta kai ya zo mu tattauna ba. Saboda haka lokacin da matar da ka auro ta ƙarama sai ta shiga wannan marhalar, kaga ta iya musu da kai, ta iya mai da magana, har ita take kiran ka to order, auren ka bai rushe ba. Ɗabi'ar da take ɗabi'ar shekarunta ne. Yanzu ya za ka mu'amalanci wannan ɗabi'ar shine kawai. Na biyu, da yawa muna zuba giya a cikin kununmu kuma mu ce kai ya bugar. Sanda ka auri mace ta gama secondary, matarka ce. Bata kile ba, matarka ce. Lokacin da ka kai ta ta yi jami'a, ba ita ce waccan ba. Lokacin da ta samu sana'a ta fara dogaro da kanta, ba ita ce waccan ba. Kiɗa ya canja.
Rawa ma fa ta canza.
Dole rawa sai ta canja. Mu saka wannan, da yawan maza suna yi wa matansu hidima, su gina su saboda gamsuwa da biyayyar da suke musu da ɗabi'arsu. Amma ba sa hasashen idan ta ginu wane ɗabi'un za ta yi. Idan ta ginu wane ɗabi'un za ta yi. 'Yan siyasa gogaggu suna kaffa kaffa gurin bawa yaransu takara. Saboda akwai wanda ya san yana da biyayya, amma wallahi ya san biyayyarsa kafin ya taka ɗan dauri ne.
taka.
Amma in ya taka ɗan dauri, ya san wannan ya bi shi kuskure ne ma yayi tunanin haka. To maza da yawa ba sa auna ɗabi'un da za a iya samu na bambanci. Sai ka ji sun ɗau mata sun ce butulaye. Sanda na aure ta kaza daga ƙauye, ni ne mata kaza, ni ne uba, ni ne uwa, ni ne mata kaza. Wa ya gaya maka idan uwa da uba sun raini ɗa ya girma suna ci gaba da ganinsa a jariri? Ai uba mai hankali yana shawara da ɗansa.
Sosai.
Ɗan da da baya iya tari in yana nan, amma yana gane ɗan yanzu ya kai wata matsaya.
Kuma babu zancen faɗa sai dai nasiha.
Ba faɗa.
Sai nasiha.
Wallahi ya san ɗan yanzu ya kai wata matsaya wanda dole a mu'amalance shi a matsayar da yake yanzu. Sanda yana ɗan ƙanƙani da aka mu'amalance shi a matsayin yaro ƙarami, ya yadda ya bi, an ba shi mama, an ɗora shi a cinya. Idan ka ce yanzu za ka mu'amalance shi a irin waccan mu'amalar, in kai magana kai yayi tari, to ce a ɗora shi a cinya, ce matarka ta ba shi mama, ce a goya shi a baya. Ai za ka ce musahili ne, ba zai yiwu. To yanzu ma musahili ne. Mu koma kan zancenmu, ita ma matar ba ita ce waccan ba. Ka je jami'ar da ta yi karatu, da sanda take karatu, da sanda ta gama karatu, malaman mu'amala ɗaya suke mata? Akwai jami'o'i malamai mun yi ɗan karatu da muka yi na jami'ar mu, mun ɗan taɓa a yan level 400, lecturorin ma da ake basu daban ne da yan level 100. Saboda yanzu ana ganin su ɗin balantana ka je masters.
Sai da Sosai.
Mu'amalar sai ta canja. To kai ma yanzu da yawan maza a wannan gaba ta biyu su suke poisoning auren, sai su ce wai auren ya rushe. Sai ya biyo mu da gudu ya ce wai to ya zai gyara gidan aurensa. Aurenka bai rushe ba. Abin da yake tabbatacce shine an samu canjin kiɗa. Rawar ce kawai za ta canja. Biyayyar da mai sana'a za ta yi ma, biyayyar da mai Karatu za ta yi maka. Biyayyar da wacce ta fito daga babban gida za ta yi maka ta sha bamban da irin biyayyar da wacce ba take da akasin haka za ta yi ma. Haka ake zaune. Wani gida na gani, very beautiful gida, ba wai a gini ba.
A rayuwarsu.
Yauwa, akwai mai samu, akwai mai ƙarancin samu, akwai mai yalwan lokaci. Sai ya zama duk in an zo, Anty Lami, kowa gudunmuwar yake kawa gwargwadon nasa. Akwai wanda dan a yini ana kujiba kujiba zai iya. Wala akwai wanda in ka zaunar da shi minti 10 zai iya sa kuka, amma zai iya lissafo kuɗi. Sai ka ce wancan mai lissafo kuɗin sai ya zo ya zauna. Wani yaro abokinmu aka kwantar da yaronsa a asibiti, asibitin Hasiya Bayero, sannan suna cikin gari kan a gyare-gyaren nan tun farko. Sai ya je, da ya je sai ya tarar matar ta zumbura baki. Ta ce, "Me ya faru?" Sai ta ce, sai ta nuna mar ɗaya mai gadon, ta ce, "Wannan miji tun safe na nan, kai ku kai tafiyar ka ka zo da safe, sai da magariba kake zuwa."
Shi ko bai zo ba.
Sai yake ce mata, "Tun safe yana nan?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ok, shi ɗin wani ƙabila ne?" Sai ta faɗi ɗaya daga cikin ƙabilun Najeriya. Sai ya ce, "To bari na baki wani labari. Su wa'annan 'yan ƙabila, ai mun taɓa zuwa shagunan su da ke kin gani, wa yake zaune a shagon, wa yake kasuwanci?" Ta ce, "Matan ne." Ya ce, "To rumfar kasuwar tana asibiti, ina zai tafi?"
Ina zai je? Babu, sai dai sai gurin rumfan nan a zauna tare.
Ya ce, "Ai idan kika ga ana yawan fita, ita ce ta tafi nemo kuɗin." Ya ce, "Ni kuma yanzu lebura ne, aikin gini nake. Da safe kin ce a bada 1,700 na bayar, yanzu na zo kina bani lissafin 3,400." Ce kuma aikin yini a lokacin bai fi 3,000 ba. Ya ce aikin yini 3,000 ne. Ya ce, "Da na zauna a nan, in aka kawo bil ɗin nan ya za a yi da shi?" Sai ta yi shiru. To azancin da muke son mu fitar a cikin nan gurin, dole duk sanda kiɗa da yanayi ya canja, dole rawar ta canja. Amma idan mun ɗauka cewar idan rawa ta canja, Anty Lami, wai rushewar gidan aure ne, wai ana cikin matsala ne, to zancen gaskiya wanda in dai ka saurari shirin nan, to ba ma tare da kai, ba ma ka biyo layin ba. To wannan shine karo na farko, shine mataki na farko wanda mata sukan iya canjuwa daga inda aka san su, ɗabi'unsu da halayyarsu da yanayin mu'amalarsu da komai. Hakanan idan shekarunsu ya ja, Anty Lami, buƙatuwarsu zuwa ga mijinsu yana raguwa. Duk mai son abu a gurinka, Anty Lami, kai taka tsantsan kuma ka kalli abin da yake so. Wanda yake son kuɗi a gurinka ya gina mu'amalar ku akan kuɗi, Anty Lami, sanda ya ga wanda ya fi ka kuɗi, me kike sa ran zai faru? Zai bi shi?
Da gudu.
Ta yaro da yake buƙatar ki domin yake buƙatar uwarsa domin za ta bashi mama, Anty Lami, sanda baya buƙatuwa zuwa ga mama, me zai tafi? Zai bata.
Sosai.
Mai hankali tana canjawa, ko ba ta niyyar yaro yaro ba, in ta ga ya kama abinci haikan, to tana fara sanin ita kuma ya za ta gyara jikinta, kada yayan rana ɗaya ya saka mamanta ko wani abu ya shiga matsala. Masu hankali. Wata 'yar uwanmu ce ta gani, ta ce ba abin da take gani gwaranci a rayuwa irin yaye. Ta ce yaro yana tsake da cin abinci, za a daɓe mana nono kuma a ɗauke shi a kai shi wani gidan yaye. Na ce, "To ke ya kike naki?" Ta ce, "Ai rage masa nake. In yana sha sau biyar sai ya zama sau huɗu, sai ya zama sau uku, sai ya zama sau biyu, safe da dare, tsakiyar rana in ba shi abinci." Ta ce wata ran sai ya koma da daddare kaɗai, tun da safe abinci zai ci. Ta ce wata ran sai ya gudu ya banni, sai a dinga sai yaushe za a yaye shi, ban san ya gudu ba. Ya ce a hankali ake yi. To mai hankali kenan. So da haka amma za mu kalli wannan abin da muka ɗauko. Lokacin da ka kula Buƙatuwar matarka a gunka, misali ƙorafinta, mu'amala auratayya, abin da za su ci na rayuwa, ka zauna su yi hira. Abubuwa uku ko? Sai ta fara samun 'ya'ya suka ɗaga take iya hira da su. Buƙatuwarta zuwa gare ka Ta ragu.
Kaɗan ce. Ta ragu. Ta ragu.
Sai yara suka ɗaga suna iya ba ta abinci, ko danginta ko ita tana sana'a tana samun abinci. Yanzu buƙatuwarta kawai mu'amala auratayya. Sai ta shiga menopause, sai ta shiga shekarun da ba ta da buƙatar wannan sosai. Sai ka gane ka zama safaya taya kenan.
Sai ya haƙuri ya zauna a sufaya ta sa.
A'a, ai ku kuke lalata mana zance a Tilami. Wai ba ya kama magana haƙuri? Kai yayi haƙurin ya zai?
A to ai wai ai na ɗan saisaita ne, ai ni na zama mai kirki ce ni, shi yasa nake bashi shawarar yayi haƙuri.
A lallashi kika. Dan Fulani ya je gaisuwar mutuwa, sai da ana ta cewa wanda aka yi mutuwa, "Kai haƙuri, sai haƙuri, kai haƙuri." Ah, bai ji mutum ya ce na haƙura ba, sai ya ja shi gefe ya kokwarara mai zagi, ya ce, "Kakka haƙura, ya za ka yi? Kowa ya ce kai haƙuri, ka ƙi haƙura."
Ka ƙi haƙura.
Ya ce, "Ai na haƙura, shi yasa ka ji na yi shiru." Ya ce, "To mu je."
Je.
Suka je suka kuma zama. To wannan ba magana haƙuri ba ne. Kawai ka gane su da haka lokacin da ta kai haka, loyaltinta zai ci gaba da ɗaguwa bayan ba ta buƙatuwa gare ka. Hausa suna da karin magana, suka ce abin rabo ya ƙare, me na miƙa hannu kuma?
To.
Miƙa hannun da ake don a burge ka ake, don ka isa ne? Abin rabo ne a hannunka.
Ya ƙare kuma.
Mutane suna mu'amalantarka gwargwadon amfaninka gare su. Mu ɗauki wannan maza, mutane suna mu'amalantarka gwargwadon amfaninka gare su.
Ƙwarai.
Lokacin da amfanin ya ragu, kai ma ka janye jikinka, ka rage sa rai tsammanin warar buka cewar za a ci gaba da mu'amalantarka. To a wannan gaba aure ba rushewa yayi ba, kawai wata marhala matarka ta shiga, wata marhala 'ya'yanka suka shiga. Bari mu haɗe na mata da 'ya'ya. Yanzu muna wani yanayi, wani yaro ya mun waya, ya mun saƙon WhatsApp, wai baban sai ya ɗau babur ya ta yawo kuma ya dawo ya ce ba kuɗi. To dan me ba zai ajiye mashin ɗin ya zauna a gida ba, kai ya ƙona ma? Dan me kaza? Babba ne ya fara wai babansa hisabi.
Eh, lalle.
To lokacin da kake da ɗa bai da hankali ko yana cikin yarinta, hankalinka a kansa yake tafiya. Anti Lami, sai ya zo ya nasa hankalin, sai ka ƙi yadda ya yi nasa hankalin, ka ce dole yadda nasa hankalin ya zo ya hau kan naka hankalin. Ka ƙi fahimtar cewar yana wata marhala ta hankalin wanda ba irin taka ba. Yana ganin naka tsohon yayi, kana ganin nasa cike da yarinta. Sai kai mai gogaggen ka kasa sassautowa, tunda ka taɓa zama a irin hankalinsa, baka tuno ya ka ji ba sanda kana hankalinsa. Sai ka ce dole sai ya zo hankalinka ko ya yadda nasa hankalin sannan ku zauna lafiya. In ba haka ba za ka tsine masa, gidan aurenka ya lalace. Ta cuce ka matarka, ta lalata maka gidan aure. Ba wani cuta da ta yi maka, yanayi ne ya canja, ka kasa canjuwa da yanayi. So da haka a wannan gaɓar ina yawan maimaita maganan nan, ba a larura kake ba, sai ka kasa mu'amalantar abin ne zai zama larura. Matsala daban, damuwa daban. Wannan matsala ce ko issue ne, idan ka kasa mu'amalantar matsala, sai matsala ta haifar ma da damuwa, ita kuma damuwa ta raba ka da rayuwa.
To, shi kenan.
Sai ka ga rayuwar gidan aure ta rushe saboda 'yar matsalar da ta faru, kai kuma ka gaza ka yi mu'amalanci matsalar ka samu nasara a ciki.
Sosai.
Idan mun kalli abin ta wannan fuskar, saƙon da muke so mu kai a takaicen takaitawa shine maza mu koyi janyewa, mu koyi canjawa, mu koyi canja salon ɗabi'a lokacin da iyalanmu suke canjuwa. Tsakaninka da Allah, yi wa kanka tambaya, sanda kai da matarka ne kaɗai a gidan, har shimfiɗar kwanciyarku a haka take?
Har yanayin zamantakewar ku a gidanku a haka take daidai da sanda yaranka kuka haifi yara, sanda kuke da garɗaka garɗakan 'ya'ya, mu'amalar ku a haka take, ta canja? To me yasa kuma kwakwalwarka ba ta canja?
Za ta canza ba.
Ka karɓi waccan, ka kasa karɓar wannan.
To shi baya canzawa ne, sai mace ce kaɗai take canza?
Za mu zo kansa.
To.
A yanzu 'ya'ya da mata muka ɗan haɗe domin shi namiji ya gaya zai mu'amalanci yanayin.
'Ya'ya da mata muke haka ne.
Wannan ba rushewar gidan aure ba ne.
Ya samu kansa a wannan yanayin.
Yauwa, mun tabbatar cewar wannan yanayin ba rushewar gidan aure ba ne, kawai sauyin yanayi ne.
Rushewa ba ce. Yawwa, 'yan dabarun nan dai da za a yi a gyara, a adjusting.
A zauna.
A zauna lafiya.
Kawai wannan iya abin da kake buƙata, kai ne za ka yi adjusting kanka, ba su ne za ka gyara ba. Matsala ce kake buƙatar kautarwa ba. Baka isa ka ce balagagge sai ya yi ɗabi'ar yaro ɗan shekara 1 ba.
Wane mutum.
To ita ma matarka baka isa ka ce sanda ta shiga independent age sai ta yi ɗabi'ar ƙwaila wai don kawai kai ka ji daɗi ba. Da yawan lokaci muna damuwa wai sai mun canja abu. Suka ce, "Change the world if you can. If you can't, change your thinking toward the world."
Kawai.
Duk abin da bai ma ba a duniya, canja shi.
Shi ne.
Idan ka kasa canja shi, canja tunaninka.
Yawwa, zai yiwu ba. Kawai shi ke sai a zauna, sai a zauna lafiya.
Kai ka canja tunaninka. Suka kuma cewa, "We are not hunt by event, but by the definition we give to an event."
Sosai.
Ba abu in ya faru a duniyar mu baya cutar da mu. Yadda muka mu'amalanci abin shi yake tasiri gurin ya cutar da mu ko ya taimake mu. So da haka wannan karan mu ne za mu canja mu'amalar maza, ba mu'amalar za mu canja ba. Ita mu'amalar ta tafi kenan.
Ta tafi.
Ya rage naka ka biya rima a sha kiɗa ko ka zauna a yi ba kai.
Lallai.
Su kuma wannan canjin da suka yi, Anty Lami, riba ce da shi. Wallahi idan mata aka ɗauke ta tana ƙwaila JJC, wallahi in ta zauna a haka har abada, wallahi sai ka gudu ka barta.
Sosai sosai.
Sai ka gudu ka barta. Sanda take canja wannan, wai ita ga mai tarbiya, ga mai 'ya'ya, Anty Lami, albarka ne. Idan baka gode wa Allah ka fuskanci abin ba, wallahi tallahi kana zaune za ka je ka ɓarar, za ka ɓarar. To gaba ta ƙarshe da za mu tsaya, ko ta kusa da ƙarshe, dangane da na maza shine
Na mata dai, na mata muke yi.
Eh, ai yadda wai maza za su mu'amalanci canji a gidaddajinsu.
Za su faɗi.
A yanzu wannan gabar gaba ɗaya mun tabbatar da cewa canjin gaske ne.
Gaske sosai.
Ka ce gidanka zai zauna a yadda ka auro, ai ta binka har abada, ba gaskiya ba ne.
Har abada.
To ya za su mu'amalanci wannan?
Not possible.
Shine na farko, kai acknowledge, ka yadda wannan ɗin gaske ne, ka saka wa zuciyarka. Wallahi ko yanzu kai sabon aure, lokacin damuna ne ake cin ɗan jinjimi ko wani abu makamancin haka, da safiya ake fara ake kama fara. Ka more yarinyar nan tana ƙarama, tana iya jin umarninka, tana waye, kai duk umarnin ka ikonka. Amma ka saka wa ranka akwai lokaci, sai ka dinga yi da kiyayewa.
Lokaci.
Sanda ta zama mutum, in tana tuno wa'innan abubuwan, ya zan sha.
Sosai. Ai, ƙwarai.
Da wani gaba yana cikin menopause ɗin nan na mata, idan suka shiga, Anty Lami, ko hisabi suke da review. Duk abin da ya faru da su a baya sai sun ɗauko shi sun ma hukunci yanzu.
Sai sun tuno shi.
Na da na sani fi da na sani, na daɗi su ji daɗi, na fushi su sake jin sabon fushi.
Su ji daɗi. Sosai. In aka gamu da wata mata ce sai ta rama.
Wallahi a ciki, Anty Lami, a mafi yawan lokaci cikin abubuwan da suke da na sani, kin san har da aure. Akwai ta taɓa kallon mijin.
Eh, me yasa na aure ka? Bai dace da ni ba.
Allah ya miki albarka.
Bai dace da ni ba sam sam, ya aka yi ma na aure shi?
Wallahi akwai wacce ido da ido ta kalli mijin, ta gaya masa, daman na aure ka ne saboda biyayya iyaye. Kuma wallahi abin da zai burge ki, in aka yi zube ban ƙwarya ta, ita ce bata cancanta ta zama matarsa ba.
Matarsa ba.
Ba shi ne bai cancanta ya zama mijinta ba. Har a sanda take maganar zai samu wacce ta fita in yana da buƙata. Idan an kalli yanayi, zai samu wacce ta fita ko a sanda tana budurwar. Ma'ana Zai samu budurwa a yanzu wacce ta fita duk abin da take takama da shi, kuma ta aure shi tana cikin alfahari. Amma saboda ta shiga shekarar, ya ce da ido da ido ba saƙo ba.
Eh, haka aka kalle shi aka gaya masa.
Ta gaya mana.
An isa kenan.
Ya ce kuma batta da mafita a rayuwarta, da zai yi watsi da ita. Da zai watsi da ita yanzu, a ce ba gogagge ba ne, ya ce to tunda alfarma kika yi mai, yanzu je ki, ke kike riƙe da ni, sauni in faɗi.
Kawai.
Je ki na sake ki. Ya ce wallahi ba ta da inda za ta fara rayuwa ma.
Kai.
Iya abin da yake gidansu da ta kalla ba za ta yi maganganun ce, amma haka ta yi. To mu sani mata maza suna shiga wannan shekarar, kuma in sun shiga ba rushe a gidan auren kai ba, wallahi yanayi ne rubutacce, kowace sai ta shiga. Daga cikin abu mun koma wancan zance da wannan Antilami taku ta tsaye da mu ta da mu baya, mu koma zance daga cikin dabaru. Antilami, na farko shine yadda muka faɗa, karɓar yanayin gaske ne. Duka ka kora wa'annan yanayin ma. 'Yar adam ce ita, akwai sanda take sauka daga layi saboda gazawa. Wasu malamai, musamman malaman sufanci, in suna tashi gurin faɗar ni'imar Allah gurin baiwarsa da gafararsa, har sukan ce ma ana raba gafaran ne da ni'ima gwargwadon saɓanka. Saboda Allah da ya halicce mu ya san ɗabi'ar mu, shi yasa ko muminai ya yaba a ƙarshen yabon sai ki kuma ya ce inna Allaha gafurur rahim, mai gafara ne kuma mai tausayi mai jin kai. Yana kamar yana kinaya cewar su kansu sai sun saɓan, su kansu sai sun kuskure. To ko da ba wannan canjin yanayin da muka faɗa, wanda ɓangare ɗaya ne kawai muka ɗauko, amma da a ce a kai zai shiryu shirin gaba ɗaya, da mun fito da su gaba ɗaya Antilami, sai mu kasu gaba ɗaya mu ga irin tendency na canje-canje da mace da yara za su don kai miji ka san da aiki a gabanka. To amma wannan ɗin da muka ɗauko ɗin, ka buɗe tunaninka. Mu ba da wani ɗan isa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Nana Aisha, ina gane kin fushi in kin tashi rantsuwa wata ran, sai ki ce da Rabbul Ka'aba. Antilami, me yasa da ya gane ta yi fushin bai fushi ba, sai da ta fita ya ba ta labari? Abu na biyu kenan. Daga yadda za ka mu'amalanci wannan yanayin, ba duka lokacin da kaga canji za ka canja ba. Da yawan mu muna da gwaranci gurin Antilami sakarwa wasu ɗabi'ar wasu ragamar ɗabi'unmu. Da yawan lokaci muna kasa gane wani ne yake juya mu saboda ba mu san illar ba, ba mu fahimci abin ba. Antilami, yanzu kin zo kina cikin raha, wallahi da na yi magana ta ɓaci rai na tunzura kika fushi, to ni ne oganki, ni nake iya saki fushi ko ki dariya. Da ne magana kaza dariya zaki, da ne magana kaza fushi zaki, duk suna hannuna. Na ga dama kuma duk wacce na san dole haka zaki, to ai juya ki ake. To maza muna barwa mata su dinga juya mu a rashin sani. Kawai wai ɗabi'unta sun canja, kai ma sai ɗabi'unka su canja. A'a, me haɗin biri da gada?
Da gada ba.
Kai mutumin kirki ne, ka yadda aure ibada ne, me yasa za ka bari wata ta mai da kai mutumin banza? Idan baka mai da mutumin, idan mutumin kirki bai mai da mutumin banza mutumin kirki ba, kada mutumin kirki ya yadda mutumin banza ya mai da mutumin kirki mutumin banza. Saboda haka mu daina yadda canjin nan nasu yana canja mana ɗabi'unmu. Mu gini mu akan ɗabi'unmu. Me aka ce zan samu a gun matata? Nutsuwa. To ko da ta canja ɗabi'u, ta wace fuskar zan samu nutsuwa? Gogaggun maza sai kiga sun riƙe fitinanniyar mace. Wallahi akwai wanda ya ce abin da ya sa yake riƙe da matan nan, ba ta munafunci. Ya ce ba sata, ba munafunci, ba ƙulle-ƙulle. In ta zo abin da ta faɗa har a bakinta shine har a ƙarƙashin zuciyarta.
Ya ce sannan kuma in tana nutse za ka more ta mace kusan 80%. Ya ce duk yadda ake riƙe namiji da ake mu'amalantar namiji ta sani. Ya ce wancan ɓangaren ba zai sa in sake ta don wannan Ya ce wancan kwa na san larurar ta ce ta ƙwaƙwalwa.
Don wannan ba.
To mu ma mu kula, maza mu daina canjawa. Muna cikin wani irin yanayi da mata suka zama, ku yi haƙuri mata, amma sai na faɗa.
To ya muka iya da kai?
Suka zama sakarkaru. Wai su da aka ce su nutsar da gigitacce namiji ya samu nutsuwa a gunsu, wai su ma sai su kuma
Sai suka daɗa gigita shi. Sai suka daɗa gigita shi.
Suka ce
Gigita gigitacce.
wani shaƙi da na taɓa baki labari ya yi comedy, yake cewa wai iya rawar da mata suke takawa a rayuwarmu shine su kwantar mana da hankali in mun gigice, su gigita mu in sun ga hankalin mu a kwance.
Muna kwance. Wato dai ko ta ina ba abin nan.
Ya ce wallahi ka yi musu kara.
Ba zama lafiya.
To mun koma zance, maza mu daina sakin linzamin cewar wai yanayi kawai ya dinga canja mu. Idan ta canja, ita tana yanayin da canji ya zo mata, kai kuma canji bai zo ma ba. Tana period duk wata, wata in tana shiga damuwa da waye, sai kuma ka damu da damuwarta, ka damu kanka da damuwarta. A bar kowa mana ya damu da damuwarsa. Damuwarta damuwarta ce, kada ka damu da damuwarta ta sa ka a damuwa. Na uku shine tuna alheri. Da yawan lokaci, Anty Lami, muna yin wani abu na zalunci, ba insafi a cikinsa. Bari na ba da misali yadda masu sauraro za su fahimce mu. Anty Lami, sai na zo yanzu wanda yake kika tabbatar akwai cikakkiyar ƙiyayya a tsakaninku, Anty Lami, zai iya sanadin ki rasa rayuwarki. A haka kika taso shekara ku 10, 20 tare, kin sani ba kwa ga maciji. Bahaushe in ya ce ga maciji, yana nufin wani in ya ga abin cutar da ni ba zai faɗa ba, zai bari sai ya cutar ko wani abu makamancin haka. Anty Lami, kawai kina koma gida, matar da kika san alaƙa ku kenan, sai ki tarar da ƙaton ƙaton food flask, wai ta kawo miki soyayyen kaji da dafaffu da lemukan kwalba.
Ga kura.
Kawai sai ki buɗe ki kama ci.
Wane mutum?
Saboda me?
Ai dole sai na yi wani tunanin.
To amma kin san rashin adalcin da muke? Shi kuma masoyinki, mijin da ya riƙe ki shekara 20, yau da zai zo ya ce zai ƙara aure, ko ya zo wani dalili ya sa ya zage ki ko ya dake ki, Allah ya kiyaye. Anty Lami, wai sai mace kuma ta ɗauke ki maƙiyi. Aiki ɗaya sai ya rushe soyayyar shekara 20.
Rushe guda 10.
Soyayyar shekara 20. Amma aikin alheri ɗaya, biyu, uku ba zai rushe ƙiyayyar shekara ɗaya ba. Wannan da kika tabbatar maƙiyarki ce, da za ta kawo gobe, ta kawo jibi, ga atamfofi, wallahi zuciyarki ba za ta nutsu ba. Saboda kin mata aji. Me ya saka maza muke ɗaukar mace ta zama tsinanniya don ta samu canjin ɗabi'u? Wacce ta bi mu, muka yi wa kaza, muka yi wa kaza, muka yi wa kaza, muka yi wa kaza, ta haƙura har yanzu tana zaune da mu. Duk fitintunin zamani da ake yi faruwa, kafafen yaɗa labarai marasa manufa suna tallata, ba ta taɓa gwada ɗaya a kanmu ba. Me yasa yanzu don ta samu canji na rayuwa, Anty Lami, kuma za mu ɗauke ta a wannan canjin shine ɗabi'arta? Ta haihu, haihuwar farko ko haihuwa ta biyu, an yi kwanika ba a samu bambanci da yawa ba, hankali ƙwaƙwalwa ta hargitse, daman gidansu ba koya mata ake ba, ta sami 'ya'yan raino, wannan ya fitsari, wannan ya kashi, wannan ya kaza, wannan yana zazzaɓi, ita ma tana period ta hargitse, sai ka ce daman hargitsattsiya ce. Sarkin adalci.
In shi aka ajiye a gurin ba zai iya wannan ɗawainiyar ba.
So mu dinga tuno ɗabi'ar mace ta gaskiya da mu kuma mu ware ta daga rikirkitacciyar ɗabi'a. Idan ta tsinci kanta a cikin matsalar ɗabi'a, kada mu ɗauka wannan matsalar ita ce ɗabi'arta ta ainihi. Lokacin da mace ta shiga shekarun na isa, shekarun zama headmaster, shekarun independence, kada mu ɗauka wannan shine ɗabi'arta har mu mu'amalance ta da wannan. A'a, mu mata insafi.
La tansawul fadl bainakum. Da Allah kada mu mance wani abin daɗi da ya faru a tsakaninmu. Sannan abu na kusa da ƙarshe da za mu tsaya shine ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama yau mata lauya. Ba lauya na zamani na cuwa-cuwa ba, ya kare su, ya ba su wata magana ta kariya. Ya ce kada ka tsani mumina don wata ɗabi'a ɗaya. In kariha minha hulqan radiya minha akhara au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in tana da wata mummunar ɗabi'a mara kyau, tana da wata kyakkyawa. Anty Lami, macen da ta kai independence da maza suke kasa controlling ɗinta, a lokacin ne Allah ya bata abin da kake buƙata a wannan lokacin. Mafi yawan wanda matansu suka kai shekara 40, shi kuma ya kai 55 ko 50. A lokacin mataimaki yake buƙata da zai dinga tsayuwa da tsayuwarsa. Idan macen ta ci gaba da jingina da shi na gaba ɗaya, ba zai iya ɗaukansu ba, wallahi. Ba zai iya ɗaukansu ba. ‘Ya'ya sun fara ɗagowa, sun shiga puberty age. Kana buƙatar class rep, kana buƙatar head girl, kana buƙatar discipline master, wanda ita ce matar taka.
Matarta sosai.
Ita ta zo shekarun kake gwale ta, sai ta ci gaba da zama sam'i wa ɗa'a. Kawai sai ta ci gaba da zama dogmatic. Kawai in na ce kar ta ce ta kai, me kake faɗa? Allah ya baka baiwa. Ai wannan duty master da ta zama kai ne za ka canja, sai kai amfani da ita. Wallahi ba ruwanka da sai kana nan 'ya'yanka za su yi sallah. Ita kaɗai yanzu za ka saita. Wallahi za ka saiti gaba ɗaya. Saboda haka abu ne mai sauƙi, ni'ima ce Allah yake kawo mana gwargwadon buƙatunmu da ita, amma sai mu kasa amfani da ni'imar. Da yawan maza, Anty Lami, suna rasa 'ya'yansu ne a gaɓar da suke buƙatar 'ya'yan. Yaro ya girma, wai kana cewa sai kai mar gadara, sai ka ci gaba da mu'amalantar sa yadda yake ƙarami.
Kai dai ka nuna kai ne dai uban.
Ya kawo ƙarfin da kai kuma ƙarfin da ya kawo an baka hankali da experience, ka taɓa bi ta shekarunsa, ka san irin tunaninsa, wanda yanzu ne kake gaɓar da za ka more shi, kai amfani da ƙuruciyarsa, ka ji ƙan tsufanka, kuma sai ka ɗauke shi ya zama abokin gaba. Kuskure ne, canji gaske ne, kuma canji in an same shi tabbas yana shafar ɗabi'a da halayyar wanda ya samu canjin. Abin kawai da ya rage shine mu mu iya mu'amalantar canjin. Anty Lami, in ka kalli abin daga mahanga ta duniya, yanzu shugaban ƙasar Najeriya na yanzu, wahalar da zai sha da kujiba-kujiba gurin mulkar ƙasar, Anty Lami, ya bambanta da na baya da suka yi. Misali, in kika ɗauki na farko da ya zo, sanda ya zo haba-haba ake kawai a koma demokuraɗiyya, an rufe mar ido akan abubuwa da yawa. Yanzu ko masu interest da buƙata sun yawa, tsofaffin shugabanni sun ƙaru, waɗanda suke da sirrin gwamnati sun kuma yawa. Abin da gwamnati za ta yi a tayar mata da ƙayar baya kaɗan ne. To kai ma lokacin da 'ya'yanka suka ɗago, mataimaka ne Allah ya baka saboda raunin jiki da ka samu. Idan ka kasa fahimta, za ka ɗauki da su da uwarsu maƙiya, saboda yanzu suna jin sun isa, kai kuma kana ganin gadara suke maka da nuna isa. A'a, isar da suka zo, abin da ka rasa Allah ya augmenting ya ba su, ƙarfi ya ba su yanzu da jin za su iya tunkarar matsala. Saboda haka ni'ima ce Allah ya baka, yanzu kai kuma ka samu rauni, ba za ka iya tunkarar wasu matsalolin ba, sai Allah ya baka helping hand, hannun da zai taimake ka, sai kuma ka ɗauka wannan hannun maƙiyi ne, abokin adawa ne. Ko kaɗan ba maƙiyinka ba ne, ba abokin adawa ba ne, sai dai idan ka zaɓi ka mai da matarka maƙiya, maƙiyiya. Amma in ba haka ba, da ita da 'ya'yanka, canjin da suka samu ba rushewa gidan aure ba. Magana ake ta yanzu ka samu matallafa, majibinta al'amari, dawakan da za su ɗauki rauninka su kai ka ga kyakkyawar ƙarshe. A mafi yawan lokaci wannan gaɓar da mata suke shiga, suna shigarta tare da 'ya'yansu.
Shi kuma namiji ba zai iya gina wata sabuwar rayuwar ba a sannan. Duk wanda ya shekara 50, 55, to shi zai auri wata yanzu ya gyaro rayuwa, ya haifi 'ya'ya har su zo su ji kansa bayan ba zai iya tarbiyyar ba.
Ba zai iya ba.
Sanda za su kai shekara 20, kana shekara 75, kuma a shekara 20 ne zai ji kanka. Yanzu kuwa kana da 55, kana da ɗan shekara 17, 18, 20, ko wani ma 20 da wani abu, kuma kana nema ka watsar da su a kan ɗan haƙuri da za ka yi da canja ɗabi'arka ka ci ribarsu, kana nema ka yi watsi da su. Zancen gaskiya wannan kuskure ne, kuma ba rushewar gidan aure ba ne. Wannan sauyi ne da ake samu a cikin rayuwarmu wanda ya kamata mu mu'amalanci sauyin. Kuma yadda muka ɗan buga misalai da yawa sun faru a rayuwar magabata wacce ta shafi ɓangare na rayuwarmu ta addini da kuma rayuwar yau da gobe, wanda mun ba da misalan wasu, duk da wasu dai ba mu buga misalan ba, amma mun bayar kuma hankali zai kai ga su da yawa. Anti Lami, ko malamanmu na addini, duk wanda shekarunsa suka fara girma, ya fara girma, ya fara samun rauni, neman matallafa yake, neman suwaye za su jibinci al'amura. Kuma daga cikin mafi jin daɗin rayuwarsa shine a samu daga 'ya'yansa waɗanda za su iya. Amma idan mu kuma mun ɗauka sanda ka yi rauni sai ka ci gaba da zama in control, kuskure ne.
Sosai.
Wallahi wani malamin mu yana buga wani misali wanda misalin yana burge ni, misalin Anti Lami. Ya ce wai ba ka gane cewar gidanka yana zama gidanka ne, dukiyarka tana zama dukiyarka ne na wani ɗan lokaci. Ya ce mu dinga ibra, tafakkuri da ta'aƙili a cikin nusus na Alƙur'ani da sahihan hadisai ma. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Anti Lami, sai ya kai wa ɗaya daga cikin sahabbansa ziyara. Da ya je sai ya samu bai da lafiya. Daman ziyarar dubiyar rashin lafiya ce. Bayan ya duba shi sai ya fahimta daga maganganunsa cewar ya cire rai zai tashi daga rashin lafiya, ya cire hasu. Akwai ciwukan da muke yi sai ka ji gwiwa ka ta yi sanyi, ka ga ta abin ko abace ta zo. Shi ma ya kai haka. Har wasu malaman suke jingina hadisin cewar kada ɗayan ku ya burin mutuwa, cewar a lokacinsa ne aka faɗa. Sai dai in ba yadda zai ya ce idan mutuwa alheri ce Allah ka karɓa, in kuma rayuwa ce ta fa alheri. To sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene mafi girman aikin alheri a gurin Allah? Bayan ibadu na wajibi, Anti Lami, babu abin da ya fi sadaka. Za su ce Allah ka mai da mu duniya za mu yi sadaka ko za mu gazgata. Rowa suka yi, sai ka mai da mu za mu zauna. Ashe sadaka tana cikin muhimman abu. To sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atasaddaqu bi mali au kama ja'a fil hadith, ya Rasulullah zan iya sadaka da duka dukiyata? Sai ya ce a'a a'a. Sai ce to rabi fa ya sayi na Rasulullah? Sai ce a'a a'a. Sai ce mishi to a sulus fa, 1/3 fa? Sai ce a sulus fa sulusu kasira, 1/3, 1/3 fa yana da yawa. Bai ce mishi a'a ba, amma sai da ya jinjina. Anti Lami, dukiyar nan ta waye? Ba ta saba ce?
Tasa ce.
Amma me yasa ma'aiki ya hana shi? Sai ya faɗi uzurin a gaba, ya ce an tazara warasataka, ka bar magadanka, ka bar magadanka da wadata ya fi akan ka bi su ya takaffafunan nas, suna roƙon mutane. Ashe dukiyarsa yanzu ma'aiki ya nemi ishara da 1/3 ce taka. Wani saƙo muke so mu kai gare shi? Ashe idan 'ya'yanka suka ɗaga, matarka ta kai shekarun independent, ka saka wa ranka cewar gidan in ɗaki uku ne, to yanzu ikon ka ɗaki ɗaya ne, ragowar ɗaki biyun ka bar musu.
Ɗaki ɗaya, Allah sarki. Nata ne. Sakar musu za a yi.
Ragowar ikon tafiyarwar ya zama 2/3 ka ban musu, kai ya zama kallo kake yi da ɗan jan hankalin a gyara. Amma in ka ci gaba da riƙe ikon gaba ɗaya kuma sun kawo ƙarfin riƙe iko, to me yasa ba za su je su nema a wani gun ba?
Wallahi za a je a sibitan maka da su, za ka sake su a igiyar ruwa. Wani ya taking advantage a banza, wallahi ya zo ya ɗauke su a banza, kafin ka ce tak, Anty Lami, sun zama ba naka ba, sun zama maƙiyanka. Wanda dattijo muka irin wannan tattaunawa da shi, ba fi sati 2 da ya ce, "Malam, na gode." Ya ce, "Me faru?" Ya ce, "'Ya'yan biyar ne, yanzu na samu biyu."
To, lallai kam.
Ya ce, "Wallahi da na canja salo, yanzu biyu sun dawo ɓari na. Ina ji tana zagin su uwar, sai ku je in baban naku." Na ce, "To amma da ka ƙi canjawa, ka bari ana maka wayo."
To. Tsaya shi. To, lallai kam.
Gidanka amilatun nasu ba, ka yi aiki ka wahala, kuma ta sala nara namiya, kuma an zo za a saka a wuta a gidanka. Gidanka ya zama maka wani yanki na yankin azaba. To lallai sai mun canja, 'yan maza, ba 'yan maza ina nufin ƙanana ba, magidanta masu albarka. Lallai sai an kalli sauyin da aka samu, kuma an canja, kuma an yi dabara, kuma an yi wayo, kuma an yi hikima, sannan ne za a samu abin da ake so. Amma idan muka ci gaba da dogewa, sai abu ya ci gaba tafiya, ko kuma muka yi ruling out cewar gidan aure na ya rushe, bari in nemo wata, ko bari in ɗau mataki, bari ta yi kan kara, bari na mata na itace, to wallahi za ka shiga wahala. Kuma a wahalar da take purely artificial, kai ka sa kanka a ciki. So da haka idan za mu ba da mafita ta gyaran gidan aure, babu wannan ɓangaren. Wannan ɓangaren gidan aure bai rushe ba, kai ne dai in ka so za ka rusar da shi. Saboda haka ‘yan uwa maza masu albarka, mu kalli wannan. Bari mu koma ɓangare na biyu. Shi ma ɓangare na biyu ɓangaren mata. Wato mata su sani ɗabi'un maza suna canjawa. Idan sun canja baya nufin gidan aure ya rushe. Yanayi ne ya canja. Yadda muka ɗauko naku, shi yasa muka faro da na mata domin ya musu sauƙi su fahimci na maza. Anty Lami, malamai kula da ɗabi'un ɗan adam cewa suke namiji wataran baya sanin ma mecece mace sai ya kai shekara 40. Da farko kawai dai jinsin yake kallo. Yasa wani shaƙi da ya tashi zai ƙara aure sai ya ce an mana taladan noma, mun aura wa 'ya'yanmu uwa, yanzu za mu auri mata.
Ye.
Eh, ya ce ai wancan tarbiyya muka kalla. A yanzu kan morewa za mu.
Morewa za a yi.
Kakkal za mu ɗauko.
To shi kenan, Allah ba da ikon moriya.
Misali, Ya shiga kenan shekaru. To shi ma namiji yana canjawa. Inda ya bambanta da mace ba kafin mai zurfi shine da kuka ji muna ta jan rigarsa ta baya, ɗabi'u suna yawan canja namiji. Kuma wallahi mata ku biyo mu a hankali, za mu fito da wasu abubuwa.
Sosai.
Da yawan mata da suke cewa mazansu masu rauni ne ko a mu'amala auratayya, ɗabi'a ki tana iya mai da mijinki mai rauni. Matan da gogaggu, kwanan miji daban, shimfiɗarsa daban, gun aje rigarsa daban, makwancinsa daban, ko dan Allah, dan annabi, ƙwarin gwiwar da zai samu ya yi daidai da wanda zai ga fo a kan shimfiɗar kwanciyarsa?
Ta ina?
Zai zo ya ga an rufe mar abinci da murfin tukunya.
Sai tafiya ta yi nisa zai ga murfin tukunya.
No, wayannan sakarkarin suke.
Ai shi ne.
Anty Lami, wallahi yawanci ƙananan 'yan mata miji bai da buta, wallahi bai da buta.
Ba ruwansu.
Komai nasa akwai mai iya buɗe ɗakin ka in kana da ban ɗaki a ciki, in tai baƙi su shiga ban ɗakin.
Subhanallah.
Anty Lami, yaushe zuciyarsa za ta yi nutsuwar wai da zai iya za a samu wani abin kirki a gunsa? Amma akwai gogaggiyar da in nama yanka huɗu ne, wallahi uku na namijin ne. Ya ba zai ji ƙwarin jiki ba? Ana cewa wai sarakuna da manyan malamai sai su iya auren mata da yawa. Hankalinsa yana kwance, yana faɗa a ce to duk jikinsa yana motsi. Ya ba zai fi naki da kike razana shi, kike firgita shi, ki ce wai zai yi kumari? Wani kumari zai yi a gigice yake? A'a, suka ce wai the body can virtually do everything. It is the mind that need to be convinced. Jiki yana iya komai, zuciya ce in ta karaya to komai ya rushe. So da haka idan muka to mata za mu lissafo canji na maza, ‘yan maraloli ne su ma guda uku.
Amma dai ku sani ɗabi'ar ku tana da tasiri a gurin canja. Wallahi akwai namijin da wallahi har ya to gida da fara'a, ya to da kirki da jin daɗin ya zai wani abu na kyautatawa. Wallahi da yana shiga abu ɗaya, biyu, uku, wallahi zai gani ko ya ji ko ya shinshina, abu ya rushe. A lokacin ba ke yake kallo ba, wani naman dawa yake kallo wallahi da kayan mata. Baya kallon ki a matsayin mata. So kar ki sa ran za a samu abin kirki. Kar ki sa ran mu'amala za ta yi. Sannan shi ma yana da marhaloli wanda za mu iya faɗar su mu ci gaba ko?
Eh, sauran dai 'yan mintuna ba su fi huɗu ba.
A to sai mu karkare. Amma dai daga cikin matashiyar da za mu yi a shiri na gaba in Allah ya kai mu, za mu faɗi marhaloli da maza suke shiga sai ɗabi'arsu ta canja, abin da suke buƙata sai ya canja. Ke kuma salon da za ki mu'amalance su idan bai canja ba, sai ki saki maciji a ciyawa, sai ki ce jibe shi, tun da ya ƙaro wannan yarinyar bai taɓa yi mata faɗa ba, ta yi kaza, yana iya haƙura. Hankalinsa ne ya ƙaru, ‘yar uwa, ba ki sani ba, ba shi ne na jiya ba. Ya gwaggwada a kanki, ke ma da kin sauko yanzu za ki ci ribarsa, kin gama ƙirar, kin gama gyaran, kin gama wahalar. Kuma responsibility na ƙwaƙwalwarsa, ɗaukan nauyi da gogewarsa ya ƙaru. So da haka idan kika sake shi, yasa da yawa zan ji in saki, zan fita in ban masa gida, na gociya ta iya zama da shi, sai kiga ƙawarki ta zauna da shi salin alin.
Sosai sosai.
Karatun yankan jaki.
Tunda duk za ta rinka gaya mata halinsa, ita kuma ai za ta sai da za ta gyara.
Kuma ya goge.
To.
Wallahi duk masifan mijinki ko shekara 10, wallahi in kika zauna za ki san ba shi ne na da ba, ya canja.
Sosai.
Kawai dai kina son sai canjin ya wuce haka ne, ko kuma kin sakawa zuciyarki linzami na munanan tunani da son zuciya, kina ta ɗauko jiya tana hargitsa miki yau ɗinki. Amma idan ba haka ba, ba shi ba ne wannan. Kuma nauyin abubuwan da suke kansa na nauye-nauye da ruɗu yan sun ƙaru, sun ƙaru, sun yawa. Saboda haka mata, shi ma nan idan namiji ya samu canji, baya nufin auren ku ya sami rushewa, Ballantana ai maganar gyara.
Rushewa.
A'a, a normal yake. Rariya ce ta zub da ruwa yadda muke yawan faɗa, daman haka ake sa rai. Kuma ki samu duk mai hankali ku zauna, zai gaya miki. Ki ce namiji ɗan shekara kaza da kaza da kaza, ɗauki ki ce ɗan shekara 20, in na aure shi me zai faru? Ɗan shekara 40 me zai faru? Ɗan shekara 60 me zai faru? Za ki ji duka ya gaya miki ɗabi'unsu mabambanta ne, ɗabi'unsu kaza, ɗabi'unsu kaza. Shi yasa Allah a addinin mu kowanne da yadda yake faɗar mu'amalantarsa. Kin ga ai ba a ce iyaye aka ce kar ku hantare su, ma'ana za su yi abin hantara, sun shiga shekarun. Mata ku tausaya musu, mata ku ji kansu, ayi haƙuri. To wannan gaskiya shine matashiya. Mata, idan an biyo ma shiri na gaba da yardar Allah za mu faɗi canjin in Allah ya yarda, sai kuma mu faɗi yadda za mu mu'amalanci canjin. Idan lokaci ya ba mu sai mu ƙarƙare, sai mu faɗi shi kuma rusasshen gidan auren ya za a gyara shi, tunda mun cire wannan ɓangaren daga cikin rusasshen gidan aure. A'a, canji wanda yake is purely natural, yana samu ya daina samu, in yayi masifa, is purely natural. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu. Subhanakallahumma